Yayin uwa, wajibi ne ga dukkanin waɗanda suke musulmi masu kishin addini su fito su nemi shugabanci a irin wannan zamani da muke rayuwa a cikinsa. Ba zamani ba ne na azira ido maɓarnata suna ɓarnarsu. Ba zamani ba ne na musulmi ya ƙanƙame kansa ya riƙe hannuwansa. Idan haka ta faru, to fitina ba za ta gushe ba tana faruwa a ban ƙasa, kuma bala'i zai game al'umma baki ɗaya. Kuma waɗanda suka zira ido irin waɗannan abubuwan suna faruwa alhalin suna da dama da rawar da za su taka, wallahi summa tallahi in sun je gaban Allah sai Allah ya tambaye su. Me yasa kuka ga ana yin ba daidai ba ba fito kun hana ba? Me yasa kuka ga ana yin ba daidai ba ba ku fito kun nemi matsayin dan ku kawo gyara ba? Mulki a hannun Allah yake. Duk wata ƙarya da za a gaya maka a ce wai in baka tsafi ba za ka yi mulki ba, ƙarya ne. Annabawa sun yi mulki kuma babu abin da suke kyama a duniya irin tsafi. Yahudawa su suka fara yaɗa wannan jita-jita cewa Sulaimani ya yi mulki ne saboda matsafi ne. Ubangiji ya ce ruɗaɗɗu kuma suka bi su akan haka, alhalin ƙarya ne. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ذاك wani ya zo ya ce wai sai kana shan jini, sai kana ƙungiyar matsafa, sai kana kaza, sai kana kaza za ka yi mulki, ƙarya ne. Duk wanda ya yarda da wannan to ya yarda da cewa mulki ba a hannun Allah yake ba, matsafa ke ba da mulki, wanda kuma wannan ƙarya ne. Idan su suke ba da mulki su mulki duniya mu gani, amma ƙarya ne. Annabi Musa alaihi salamu ya rusa gwamnatin Fir'auna, kuma gwamnatin ce ta matsafa, mulki kuma ya dawo hannunsa. Kala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mushrikun. Daka ya ƴan uwa, dole dole ne gwagwarmaya ce ta rayuwa, in ba ka yi ba ni waje tsakanin gaskiya da ƙarya. Dolen dole ne ka fito ka zama ɗan mazan jiya, ka nemi dama wacce za ka hidimta wa al'ummarka, ka taimaki addininka da ita. Kada mu tsoraci abin da bai kamata mu tsorace shi ba. Kada mu rinka tsoron dodo irin wanda yara suke yi. Idan yaro ya tsorata aka ce dodo, sai ya daɗa ƙanƙamewa, ya daɗa ɓuya. Amma da yaro zai gane yayi wayo ya ce ina dodon, ba za a iya nuna masa shi ba. Da haka ya kamata mu gane cewa kan mage ya waye. Waɗanda ba mu ba suna fitowa su nemi mukamai har su samu don su hidimta wa addininsu, don su hidimta wa al'ummarsu. Allah ya haɗa mu zama ɗaya da su a ƙasa ɗaya a ƙarƙashin dokoki ɗaya. Ya kamata mu waye, a daina danne mu, a daina gidadantar da mu, a daina cewa mu ta malam ba ta wuce amin, ta malam ta fi ƙarfin amin. Kada mu yadda da abin da 'yan siyasan mu suke mana. In kaga suna mu'amala da malamai, ɗayan biyu ne, ko malamin tsubbu ko malamin da ya yadda zai rufe baki dangane da ɓarnar da suke yi. In ya so in an zo taro ya buɗe da addu'a, in an gama ya cika da addu'a, bai da wani abu in ba wannan ba a wajensu. To kaga wannan cima baya ne, wannan gidadanci ne, wannan wulaƙanta kai ne in malamai suka ɗauki wannan matsayi a wajen gidadawan mutane waɗanda ba su da wayewa. Wayewa ita ce ka san Allah, ka san rayuwarka, ka san addininka, ka san inda ka faro, ka san inda zaka dire, ka san duniyarka, ka san lahirarka. Amma waɗanda ba su san addini ba, to wallahi mu sani gidadawa ne, makafi ne suke tuƙa mu a mota, ba mu san inda za su kai mu ba. Da haka dole dole ne mutane masu manufa, mutane masu hankali, mutane masu sanin ya kamata. Ba mu ce ba akwai ma'asumi a cikin mutane, babu, amma dolen dole ne wanda ya san zai kamanta to ya fito ya gwada. Kuma wajibi ne akan al'umma ta taimaka wa dukkan mutanen da suka san ta san mutanen kirki ne, mutanen da kishin su in sun samu mulki shine kishin al'ummarsu, mutanen da kishin su in sun samu mulki su hidimta wa al'ummarsu daga kowace jam'iyya suka fito. Wannan wajibi ne mu haka. Mu daina yadda ana gidadantar da mu, ana dolantar da mu, ana haɗa mu faɗa tsakanin haruffan babbaƙun bature kaza da kaza da kaza. Addinin musulunci ya wuce wannan, tunanin musulmi ya ɗaran ma wannan. Ina mutumin kirki yake shine abokin tafiyarka a ko ina yake, wannan shine gaskiya. Amma abin haushi zaka tarar mutane gidansu ɗaya, wani ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda wancan yana wancan jam'iyya, wancan yana wancan jam'iyya, wai ba a magana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ƴan uwantaka, ina musulunci, ina haƙƙin zumunci, Ina mahaifa ɗaya da ta ɗauke ku da nono ɗaya na uwa da kuka sha? Duk kun tarwatsa wannan, kun watsar saboda harufan babbaku na bature, saboda kun zama gidadawa, kun zama lusarai. Wayayyen ɗan siyasa ko wayayyin 'yan siyasa su ne wanda zaka ga a gida ɗaya akwai 'yan jam'iyya kaza, 'yan jam'iyya kaza, 'yan jam'iyya kaza, kuma suna zumuncin su saboda sun waye. Ina hira da wani ɗan siyasa, na ce wane wane jam'iyya kaza yake, wane wane jam'iyya kaza yake. Wallahi da bakin sa ya ce mun, malam, wannan sun gane menene sirrin siyasa. Babbakun bature ba zai haɗa su faɗa ba. Ko ina ta faɗi sha, in ɗaya ɗan cikin su ya ciyo a can nasu ne, in ɗayan ya ciyo a can ma dai nasu ne. Amma talaka wanda yake neman na wake da shinkafa, wai kaga yana faɗa da ɗan uwansa akan wancan yana jam'iyya kaza, wancan yana jam'iyya kaza. Kila a gaya wa juna bakar magana, kila a shiga haƙƙin juna, kila a yi wa juna habaici, kila a yi wa juna kage da yarfe na siyasa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yafi komai takaici shine a ɗauki makami a ce za a fuskanci juna akan wannan manufa, kazamar manufa wanda arna ba sa faɗa da junansu akan ta. Amma mu musulmi, wanda addinin mu ya nuna mana alfarmar junanmu, alfarmar jininmu, alfarmar kimar mu da kalmar da muke furtawa, amma muke take ta saboda irin wannan gidadanci da irin wannan sokanci da lusaranci. Ya kamata al'ummar mu ta farfado daga magagin da take ciki, ta waye daga gidadanci da take ciki, ta gane cewa tafiya ta yi tafiya, duniya ta wuce haka. An wuce wannan lokaci, an wuce wannan yayi. Yanzu lokaci ne na dolen dole duk wani ɗan siyasa mu tirsasa shi ya mana aiki ta hanyar ƙuri'o'inmu. In ba zai ba, ba za mu yi ba. Allah bai turo mu mu bauta wa wani ɗan adam a duniya ba. Kowannen mu in ya mutu, shi kaɗai Allah zai masa hisabi a lahira. Akwai da yawa daga cikin 'yan siyasar da suke tutiyar cewa su ba sa tare da suwa da ba sa tare da suwa ne. To mu ma ba ma tare da ku. Allah bai ce mu bauta muku ba. Amma idan kuka yi mana, kuka yi aikin gina al'umma, wallahi ko da mu ko babu mu Allah zai taimake ku, kuma Allah yana tare da ku. Amma a samu wasu daga cikin 'yan siyasa suke yi wa al'umma irin wannan gatsali, to ko shakka babu al'umma ya kamata ta waye. Kimar talaka da darajarsa a ƙasashen da ake demokuraɗiyya shine wannan ƙuri'ar tasa da yake mallaka. 'Yan siyasar da suke samarwa 'ya'yan talakawa aiki, madalla da su, daga kowace jam'iyya suke, a danna musu ƙuri'a. 'Yan siyasar da suke taimakon 'ya'yan talakawa, ba sa ba su miyagun kayan maye don su jirkita hankulansu, su bautar da su, su lalata rayuwarsu, wallahi ko daga ina suke kar ku zaɓe su. Amma in kuka zaɓe su, to ku sani duk ƙwayar da aka sha ta sanadiyar su za ku yi tarayya da su a cikin alhaki a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Domin Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ka riga ka sani cewa mabarnaci ne, in ya samu dama barna zai yi, kuma ka taimaka masa. Wallahi summa tallahi sai ka ɗauki zunubi kwatankwacin irin nasa gwargwadon abin da ya aikata, domin ya samu damar yin hakan ne da damar da ka bashi da ƙuri'ar da ka tallafa masa. Daka ya ƴan uwa, ba laifi ba ne addinin musulunci dan mutum ya fito takarar zaɓe ko ya fito takarar siyasa, gwargwadon abin da mutane malamai suka rubuta mana tun jiya da shekaran jiya. Amma da sharaɗin ka tabbatar da cewa kana da cancanta da kyakkyawan tunani na ka kawo gyara da sauyi a cikin al'umma. Ba wai kawai manufar shine ka yi mulki ba, manufar shine a yi maka jiniya. Wannan aikin banza ne, wannan gidadanci ne. Kasashen da suka waye shugabanninsu ma ba a yi musu jiniya, saboda jiniyar ba wata tsiya bace ba, kwana nawa ce? Ko a yi maka jiniya ko kar a yi maka jiniya dai ba za ka fita daga cikin sunanka na ɗan adam ba. Mutum ne kai mai ci, mai bacci, mai kashi. Za ka mutu, za a binne ka, kuma za a yi maka hisabi. Da wanda aka yi wa jiniya da wanda ba a yi masa ba, duk wannan abin yana nan a kansu, sai ya gudana a kansu. To idan ka gane wannan ba shine manufa ba, manufar shine ka samu wata dama da za ka yi abin da ba kowa ya iya yi ba a cikin al'umma, na dasa wani alkhairi ko na kawar da wani shari. Wannan shine wajibi akan dukkanin mai hankali kuma dukkanin wani musulmi. Yayin uwa, mu sani cewa taimako a hannun Allah yake, ba wani dan adam da ya isa ya baka in ba Allah ba. Idan kuma Allah ya baka, babu wanda ya isa ya ƙwace maka. Ka zauna lafiya da dukkanin abokan zamanka da dukkanin abokan hulɗarka, amma kar ka taɓa jin cewa wani shine in ya yadda zan samu, in bai yadda ba ba zan samu ba. Babu wannan a cikin 'yan adam in ba Allah ba. Allah kuma ba ɗan adam ba ne, ubangijin 'yan adam ne. Shine wanda in ya baka dole a baka, in ya hana ka kuma ba wanda ya isa ya baka. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Ya ƴan uwa, nagarta ita ce jari na dukkan wani ɗan adam inda yana da tunani da hankali a duniyarsa da kuma a lahirarsa. Makalewa da jam'iyyanci da ƙiyayya tsakanin 'yan jam'iyyu ko ijunansu a cikin gida ko da maƙotansu na jam'iyyun da ba nasu ba, wannan ko shakka babu ci baya ne. Dan Allah mu waye mu daina wannan. Dan Allah mu gane kimar mu da martabar mu ta 'yan adam ta wuce wannan. Ballantana kuma uwa uba kimar mu ta musulmi.
Ubangiji ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun. Ku sani al'umma ku dai al'umma ce guda ɗaya, ni ne ubangijin ku, ku taru ku bauta mun, ni ne ubangijin ku, ku kiyaye dokokina. Kada wani abu ya raba kanmu alhalin musulunci ya haɗa mu. Ba laifi ba ne in ce ina jam'iyya kaza, ka ce kana jam'iyya kaza, fahimta fuska, amma dan na ce ina jam'iyya kaza bai halatta mun mutuncin ka ba. Dan ka saba mun a jam'iyya bai halatta maka mutunci na da alfarmata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai a ranar hajjin bankwana a filin Arfa, ya tambaye su ya ce wace rana muke wannan? Sahabbai suka ce sai da muka yi tsammanin zai faɗi wata ranar ba ranar da muka sani ba, alhalin juma'a ce. Sai muka yi shiru, ya ce ba juma'a ba ce, suka ce juma'a ce. Wane wata? Suka yi shiru, suka ce sai da muka yi tsammanin zai faɗi wani wata ba zulhajji ba, alhalin zulhajji ne. Yace to ba zulhajji ba ne, suka ce shine. Yace wani gari ne wannan? Muka yi shiru, mun yi tsammanin zai faɗi wani suna ba Makka ba. Muka yi shiru, ya ce ba Makka bace, suka ce Makka ce. Yace to ku sani jininku da mutuncinku da dukiyoyinku a gare ku haramun ne, kamar haramcin wannan gari naku, kamar haramcin wannan watan naku, kamar haramcin wannan wunin naku, wanda ya je isar wanda bai ji ba. Ala liyuballighu shahidu minkum al-ghaib. Ku saurara ku ji, duk wanda bai ji ba ya isar wa wanda ya ji, duk wanda ya je isar wa wanda bai ji ba. Daka ya ƴan uwa, alfarman mu tana da kima a tsakanin junan mu. Bambancin siyasa wani bakon al'amari ne, watan wata rana zai tafi ya bar mu da junan mu, zai tafi ya bar mu da zumuncin mu, zai tafi ya bar mu da maƙautaka da alaka da take tsakanin mu. Daka kar mu yadda wani bako ya zo ya raba tsakanin mu. Za ku ga wayayin 'yan siyasa yau suna jam'iyya kaza, in suka gabaci sai su rikida su koma wata jam'iyya. Waɗanda suke ci da abin ga yadda suke yi, ma'ana kasuwar buƙata ce, amma kai talaka da baka cin komai a ciki, ka zo kana gaba da ɗan uwanka kana cin mutuncinsa akan abin da kai ma baka ma mora ba. In ma ka mora ɗin, hakan ba zai hana Allah ya maka hisabi akan haƙƙi da alfarmar ɗan uwanka da ka taɓa ba, domin wannan baya baka damar kai haka. Ya ƴan uwa, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa, mutum guda uku Allah subhanahu wataala a ranar tashin alkiyama ba zai musu magana ba, ba zai kalle su kallon rahama ba, ba zai kuma tsarkake su daga zunubansu ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana tare da su. Mutum na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake da ruwa, ruwan da ya ishe shi a cikin dokar daji, sai ga wani ya zo yana buƙatar ruwa, ya roƙe shi ya bashi, ya ce ya hana shi, to wannan a ranar lahira kallon sa ma Allah ba zai yi ba, saboda wannan ya tabbata mugu azzalimi, shi ya rayu baya son wani ya rayu. Mutum na biyu, ɗan kasuwar da ya yi ciniki da wani bayan sallar la'asar, lokaci mai kima, mai daraja, mai alfarma, aka zo za a siyi kaya a wajenka, ka rantse akan cewa kaza ka siya, aka gazgata ka, aka ɗauko kuɗi aka baka, amma kuma ƙarshe ƙarya kake yi. Ko shakka babu a ranar lahira Allah ba zai kalle ka ba, ba zai tsarkake ka daga zunubanka ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiranka. In dai mutum ba tuba ya ba, yayi nadama, ya daina wannan mummunan aika-aika, to wannan shine Allah madaukakin sarki zai yafe masa. Mutum na uku na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin duk da ya zaɓi wani shugaba dan ya biya masa wata buƙata ta duniya, idan ya biya masa to gari ya gara, su an yi musu daidai. In ba a biya masa ba, ba a samu, to duk alherin da ake yi aikin banza ne, sharri da ƙage da ƙazafi sai ya biyo baya. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne, wannan shine tsantsar karnikancin farauta na siyasa wanda muke fama da shi musamman a garin Kano, wanda za ku ga hatta sauran jihohi na arewa sai sun taso daga jihohinsu, masu mulkin wancan jihohin sun saci maƙudan kuɗi sun turo karnukan farauta jihohinmu don a zo a irin wannan rashin mutuncin. A zo a ce mai mulki kaza yayi alhalin bai yi ba, saboda kai an cika maka aljihunka da kuɗi, an biya maka bukatarka. Dubban talakawan da yake can yake mallaka ya sace kuɗinsu, kai a wajenka ba ruwanka, an maka daidai saboda kai bukatarka tana biya. Masu irin wannan tunani a cikin al'umma, masu irin wannan hankali irin na 'yan kwikwiyo a cikin al'umma, a yau wai su ne masu kima, su ne masu daraja, su ne suke fitowa su yi magana akan al'umma. Mutanen da kima su bata wuce ta kare ɗan zaman su ɗin abinci ba, a gwagwayi kashi a sakan masa. Suna ganin su masu kima ne, suna ganin su masu daraja ce. Za su iya cin mutuncin dukkanin wani mai mutunci saboda buƙatar su tana biya a wajen iyayen gidansu waɗanda suke wa karnukancin farauta, suke musu barance. Ya Ubangiji, irin masu wannan ɗabi'a a cikin mu, in suna da rabon ganewa, Allah ka ganar da su, Allah ka shiryar da su, domin sun yi tafiya mai nisa wacce ya kamata a zauna a yi musu kuka, a yi musu takaici. Kila shekara 50, kila shekara 55, kila 40, kila ma ka doshi 60, amma alam tara kaifa zuwa nasu ba za ka iya ta ba.
Amma duk wani rashin kirki da rashin mutunci dan buƙatar ka ta biya, dan kai kadai ka samu, fa ni'ma, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon gudarta, ka ba mu ikon nisantarta. Ya Ubangiji, dukkan inda alkhairi yake ka sada mu da shi, dukkan inda sharri yake ya Ubangiji ka nisanta mu da shi. Ya Ubangiji, dukkan wani ɗan siyasa mai mummunan manufa cikin al'ummar mu, in yana da rabon shari'a ka shiryar da shi. Ya Ubangiji, idan ba yi da rabon shari'a, ya Allah kar ka bashi mulkin mu, kar ka bashi dama a kanmu. Ya ƴan uwa, mun sani cewa zaɓe yana kusantowa na ƙananan hukumomi a jihar Kano. Dan Allah a yi zaɓe, a yi siyasa cikin mutunci da ladabi da kimanta juna da mutunta juna. Kada mu yadda mu zubar da jininmu akan aikin banza. Kada mu yadda mu ci mutuncin junanmu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Mala'iku suna nan suna rubuta duk abin da muke aikatawa, damanmu da hagunmu. Wallahi babu wani abu da za mu iya suɓucewa Allah subhanahu wataala. Idan kai wa wani kage, kai wani sharri, kai wa wani yarfe, kai wani kazafi dan ka wulaƙanta shi, in ya wulaƙanta me ribarka? Me ribarka? Kaddara ya wulaƙanta a duniya, bayan duniya shikenan rayuwa ta kare? Lahira tana nan. Za ka shiga kabari, zai shiga kabari, za a yi maka tambaya, za a yi masa tambaya. Uwa uba a ranar tashin alkiyama sai an haɗa ku, sai an muku hisabi, ko da a duniya ba a yi haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai kun biya haƙoƙin da suke kanku, hatta akuyar da ba ta da ƙaho, wacce mai ƙaho ta tunkuye ta ta zalunce ta, wallahi a gaban Allah sai an musu hisabi, ballantana 'yan adam. Da haka ya ƴan uwa, mu kiyaye wa kanmu, mu rage wa kanmu ire-iren wannan abubuwa. Duk wannan abin da muke, Allah madaukakin sarki ya sani, dan mu wayar da al'ummar mu kai, mu sauke haƙƙin da muke jin Allah zai tambaye mu akai. Amma ba ma jin za mu kuɓuta daga maganar mai magana. Duk lokacin da kace ga daidai, wani sai ya ji ka ɓata masa, sawa'an ka san da shi ko baka san da shi ba, sawa'an ka nufe shi ko baka nufe shi ba. Allah subhanahu wata'ala shine shaida. Ya Ubangiji, idan akwai wani ɗan siyasa da muke alaka da shi ko wata jam'iyya wanda ya ba mu sisin kwabo dan mu tallata manufarsa ko dan mu ce a zaɓi jam'iyyarsa, in ya rufa mana asiri, ya Ubangiji ka tona asirinsa. Duk wani karan farauta na 'yan siyasa wanda ya ce da mu 'yan wata jam'iyya ne ko muna goyon bayan wata jam'iyya, ya Ubangiji in bai tona mana asiri ba, Allah ka tona masa asiri. Allah kar ka ƙyale shi. Allah mun kawo ƙaran mu zuwa gare ka dangane da abin da yake gudana tsakanin mu da shi. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita.